Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba, kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho
Ta yaro kyau take ba ta Garko, amma zai san ni wace ce.
Bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara.
‘Ya'yana, sannun ku da zuwa.
Yawwa, barka da hutawa.
Ina yini?
An yi lafiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya makaranta?
Alhamdulillah, makaranta mun kusa fara exam.
Ga waje ku zauna ma.
Duniyar fa na ga ban ganta a falo ba, tana ina ne?
Tana ciki, tun da ta dawo makaranta tana ciki a kwance. Kun san 'yar gata ce.
Ya kamata ta huta ai. Bara mu je mu.
Yawwa, to sai kun fito, yawwa.
A'a, hutu hutu.
Kina jin daɗi. Ana nan ana hutawa.
To me yafi raina?
Kina hutawa kina jin daɗi.
To me yafi raina?
Ina son haka.
Wai me yasa kika taho da wuri? Kawai saboda wani sai ki kama hanya ki taho?
Ke ma kin sani na tsani kallo da tsiwa.
Ai ko dai, amma abin da nake so ki fahimta shine kin fa kai, kin isa, kin cancanta. Kowa so yake yi ki kalle shi, musamman ma ki masa murmushi. To idan sun kalle ki ai ba laifi ba ne, ni bana ganin laifin su wallahi, saboda kin isa.
Taɓi jan. Ai kwa duk wanda yake wannan tunanin wallahi ya ɗauko dalaba gammu.
A'a.
Saboda me?
Taɓi jan. Saboda zuciyata daban take da kowane irin zuciya, ba kowane irin rauranin kalamai zai rinjaye ni ba.
Ni na sani kamar yadda kike ta musamman, zuciyarki ma ta musamman ce. To kin ga mai samunta dole sai na musamman.
Na gode ƙawata, ke kaɗai ce kika gane ainihin Afnan.
Afnan kullum tana cikin nan, dole na san wace ce ita.
To ya kamata dai gobe mu shiga school tare ko?
Gaskiya ya kamata, an ɗan kwana biyu. Eh, da Allah ya ma maganar material ɗin nan, ni na manta tun ranar da muka yi maganar ba mu sake yawa.
Ni na yi tunanin mata manta ne ai.
Zan duba yiwuwan hakan.
Gaskiya kina jin daɗi ga mata.
Okay, bi.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Saboda saƙon ɓacin rai ne ke fita daga zuciyanka, wanda ya kai ga jin haushina.
Wannan kalman ita ce masu amfani da raunin zuciya suke amfani da ita wajen tirsasa mutanen da suka amince musu.
Wannan kalmar taka gaskiya ta mini ɗaci a raina. Yaya za ka alkanta ni da raunin zuciya? Haka yana nufin ka rama ne?
Anyway, ni babu ramukan gayya a tsakanina da ke.
Na ji na amince da duk abin da ka faɗa, saboda a soyayyarmu babu hiyana. Ka yi haƙuri ka gafarce ni.
Kin ga Ilham, enough, ba zan iya jurewa ba gaskiya.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye, madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Hello? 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 Matsalar neman da ɗan masu kuɗi kenan, ba zai taɓa karɓan uzurinka ba.
Gaskiya wasu matan sai a hankali. Ya za a yi gaye kaman Bashir, ga shi ɗan gaye, ga ilimi, ya ce yana so na in ƙi ansa mai.
Sai dai kin manta abu ɗaya.
Madubina, madubina.
Kowa da burinsa a rayuwa.
Kai kuma waye?
Kar ki damu. A sannu a hankali, madubinki za ta gwada miki waye ni.
Ya za a ina tambayan ka kai waye kana wani madubi na zai nuna min kai waye?
In ni na ce kar ki damu. Za ki gane waye ni a hankali, daki-daki.
Ba gaskiya ba ne. Kawai ina tsaye za ka shigo rayuwata.
To laifi ne in na shiga rayuwarki?
Wannan ai munafurci ne, ina tsaye za ka zo kana sauraro na.
Kafin na amsa wannan tambayar, ke ya kamata ki fara amsa tambayar nan da kanki. Saboda idan akwai laifi abin da na aikata, tabbas ke kika fara aikata shi.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye, madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ka gani matsala na da kai kenan wallahi.
Ke ai na san ba za ki waye ba. Yanzu fa muna ƙarni na 21, ƙarni ne da mata da maza duk an zama abu ɗaya. Dan kin ci sa ma big boy irina ina baki hannu za mu gaisa. Haufa na. Ya ne to?
A'a, ba na so, ba na so. Ni ba na son irin abin da kake yi. A'a, haka kawai. Ai addini babu ruwanta da wani wayewa ko 21st century.
Kamar yadda littafinka na Alƙur'ani ya haramta maka ka taɓa mace, haka ma Holy Bible ta haramta. Ka daina gwada ni da haka.
Okay. Okay. Shikenan, tun da aka kuka ce ni zan wuce ka.
Hey! Ina kuma za ka je? Tun ɗazu fa kai kake ne nake jira kuma ka sani.
Ni kike jira tun da kuma ba.
Eh mana, ka manta mu yi waya ne? Gaskiya ni kwata-kwata kwanan nan bana gane maka ɗan boy.
Tun ɗazu ni kike jira, amma shine na baki hannu kika gaisawa da ni?
Ka manta wannan zancen, wannan abu daban ne. Yanzu ya ake ciki?
Albo ni na ka shiga ne kwana 2 ba ma ganin ka a cikin makaranta.
Ni yau ba zan yi magana ba, Blessing ta ɓata mu rai.
Ni ina kuka je ne?
Wallahi mun ɗan keta zo ne da Big Bro Abba Method. Mun je UAE saboda zai sha shayi, ya sha wani shayi ne bai ji daɗin shi ba kawai shine.
Kan shaye nawa ka je Dubai?
Ok, kana so ka ce na ma ƙarya kenan. Ai da ƙarfin tsiya ma ya ja ni muka tafi, wasan zuwa nake ba.
Elboy, Dubai ɗin?
Ina mamaki ne?
Well, ba wai mamaki ba ne, kawai ina wishin nima da wata 'yar uwata za ta kai ni nima in ji abin da ka ji.
Ok, tashi mu je kawai mu yi magana.
Ya kamata.
Ok, guys.
Sai an jima.
Babu wannan maganar bashi. Kai kana da wani hali ne wanda za a danganta shi da izza.
Wai Ilham, me kike son faɗa min ne?
Abin da nake nufi a nan shine kai kana da gadara da matsayi da dukiyar da Allah ya muku. Kana amfani da wannan daman a ko'ina wanda yake sa kake tunanin dole a maka biyayya.
To yanzu tarin dukiya ko ɗaukaka ita ba ta kai matsayin da za a yi mai biyayya domin ta ba.
Idan dukiya ta sa an maka biyayya a wasu lamuran rayuwa, to ba za ta sa a maka biyayya a soyayya ba. Bashir, ina jin a jikina soyayyarmu ba za ta yi nisa ba, saboda kana da ɗabi'ar kaskantar da mutane. Ni kuma a rayuwata na tsani kaskanci. Na zaɓi na rabu da duniya akan na kaskanta ko kuma na kaskantar da wani.
Madubi na, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Madam, you make sure you call the mechanic. Don ba zan ci gaba da zama kamar direban mace ba fa.
So waddan ka tuƙa ni kamar direban mace, ni nake so ka dinga tareraya na like a queen?
Wannan a gida kenan ai.
A koma ina mana. Banda in ɗauki nafe, in tari nafe kawai in hau abuna in tafi.
You must be joking. Over my dead body. A matsaunina na Dr. Ukasha a makarantar nan ba zai yi in bar matana tana hawa keke napep ba. Gara in samu wata mota in saya miki ki bar wacce tsohuwar motar.
To shi kenan.
Yawa, amma ki ci kyau da. To ina gani ma zan yi ƙoƙari zan shiga ofis. Yanzu sai ki fito kenan.
Ok, to shi kenan.
Na rufe ku a ciki ku kuka sani.
A yanzu ne kake ɗaukar magana na iya furuci ne, amma a sannu a hankali za ka gane.
Hello?
Ok, eh, wurin masu abinci ko? Eh, ƙwarai yanzu na bar wurin, yanzu na bar wurin. Eh, ina zuwa. Wallahi kin ga inda na ci abinci ne na manta wallet ɗina. So I think I have to go and find it. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, kai ka kira ni a waya ko?
Ni na kira ka.
Okay.
Na tabbata wannan naka ne.
Eh, ƙwarai da gaske nawa ne. Thank you, na gode.
Ha, baka ji ba.
Eh.
Yana da kyau ka duba.
A haba, wanda zai tsinci wallet ɗinka kuma har ya iya dawo maka da shi. Ai bana tunanin akwai wani matsala ko wani abu. I think ai babu baye na wani bincika ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Amma idan wallet ɗin ya shiga hannun mugu kamun ya shiga hannun ka fa. Yana da kyau ka duba ciki sosai.
Eh, akwai haka. Everything is good.
Komai daidai ko?
Na gode. Yeah, thank you.
Ya kake so ka takura min ne? Elboy ɗin sararin samaniya ne da aka ce kowa sai ya san shi?
Gaskiya ne mai kyau. Amma kin yi kuskure babba a ce kina wannan makarantar ba ki san Elboy ba.
Wannan irin rayuwa ne, kar fa ka manta a cikin makarantar muke inda ake tsammanin kowa na da ilimi da hankali.
Ga kinan dai baki kalan JJC ba. Bari a ce kina cikin wanda ake rubuta sunansu da fensir.
Su waye kuma aka rubuta sunayensu da kansu?
Ah, in baki san su ba, ai sai mu kira security kusa.
Security kuma? Su kuma me za su maka?
Ah, su yi waje da sojan gona mana. Ai duk ɗan jami'an da bai san cewa ɗan remedial da fensir ake rubuta sunansa ba, sai a masa ta 'yan firamare.
Menene yan primary?
Rafid mana.
To wacce bata san Elboy ba, ita kuma ya za yi da ita?
Kamata ya yi duk inda ta gan shi, ta gaishe shi ko a cikin makaranta ne, amma mai kyau irinki za a iya mata uzuri.
Yanzu kana nufin ni in kyakkyawa ce?
Ai da akwai wani laƙabi da ya fi dacewa da mai kyau irinki, da na laƙa miki. Duba da ba mu da madubi a kusa, amma kyamarar wayata ita ce za ta mana alƙalancin kyan fuskanki. Malaya, za ka jefar min da waya?
Elboy, yi shiru, wannan maganar ba taka ba ne. Kai kuma Bashir, wannan wani irin hali ne daga ganna da mutum baka san shi waye ba, baka san halaka na da shi ba, don ka ga mu tare ka warkar mai da waya?
Kin san me kike faɗa kuwa? Ke na gani fa da wani. Ilham, a kanki babu abun da ba zan yi ba. Kai ko da malami ne a cikin makarantar nan ya nemi zai alaka da ke ya kusance ki, sai inda ƙarfi na ƙare wallahi ballantana wani.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace ƴa mace.
Bashir, wannan wani irin hali ne? Bashir, ka barar da soyayyarka. Ba na ji zan sake ƙaunace ka kuma in ƙara son ka, ka ji ko?
Ok, shikenan, ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfe ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Ah.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna, kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar. Shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar.
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Ku ma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Ah.
Haba gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da ƙwaƙwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani bana iya danƙowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗawa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Jafar, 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 Jafar.
Da mun yarda da shi, da bamu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idon Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai ya yi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani, za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan, kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ya ne? Ina kwalwa, ya na ganki da.
Ta ɗan je wani waje ne, amma muna barin nan za mu je Musa.
An ce da zafi zafi akan da ki ƙarfe ba.
Maganar ka haka.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya fara akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su.
Ya kamata ku gaya min dalilin da ya sa kuka tsayar da ni. Saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Saurin me kake yi? Kai da zaka bakunci lahira.
Ya kamata a ce ka nemi jinkiri.
Ni ne zan muku jinkiri?
Kun fa san ba mu da lokaci.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar, Jafar,
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo min abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo min zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo min da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne, dole.